Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, muna tare da Dr. Ibrahim Rijiyar Lemu, wanda shine sakataren shi marigayi, abokin aiki ne da shi ga dakta a lokacin rayuwarsa. Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Sannan ku da Umar da dukkan lokacin yan uwa da suke wannan studio.
To
Ina mana ta'aziyar Allah mana sarki ya gafarta mana.
Amin, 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 amin. Dakta, kai ne sakataren shi marigayi Dr. Alhassan Sa'id. Idan aka ce sakatare, wani mutum ne da a ma'aikata shi ya fi kusanci da kai kusan fiye da kowa. A ko da umarni ne suka zo mai daga shugaba, la'alla kai za ka shigar mai duk ayyukan da ake buƙata, da kai za ku tattauna. Ƙoƙarin malam wajen ayyukan da ƙungiya take yi na isar da saƙon Allah a taƙaice, sannan sai mu je tambayoyin da muka ɗan tanadar ko da kaɗan ne.
To alhamdulillah, game da rayuwar malam, gaskiya in ka tsaya ka kalli rayuwarsa ga baki ɗayanta, rayuwa ce take cike da darussa.
Na'am.
Kuma wannan darussan nan ba wai ta ɓangaren ma aiki ba kaɗai.
Na'am.
Na farko, idan muka ɗauka tun daga alaƙarsa da Allah madaukakin sarki. Ya tsawon tsarin da ne wa malam, na san mutum ne wanda Allah madaukakin sarki ya taimake shi wurin harkar ibada.
Na'am. Na'am.
Wanda yana ɗaya daga cikin wani abu wanda da yawa za ka gani ba a ba su wannan ba, za ga malami wani an ba shi ilimi amma ba a ba shi ibada ba.
Na'am.
Wani kuma za ka an haɗa masa ga ilimin ga ibada.
Na'am.
To malam Allah madaukakin sarki ya taimake shi a wannan ɓangare. So da in ka ɗauki rayuwarsa ta wani ɓangaren, kullum malam ya tabbata ba yadda za a yi in dai yana da rai da lafiya, insha Allah ta'ala, sai dai wani abu na larura da zai gifta, amma kullum sai ya karanta izu 5 na Alƙur'ani, sai ya yi wannan tilawar
Allahu akbar. Allahu akbar.
kullum.
Na'am.
Sannan bayan ya gama, bayan sallar asuba, kamar yadda na kusa da shi da iyali suke bayani, yakan zauna ba zai shiga gida ba, akwai yara da ke haddatawa Alƙur'ani yake ci musu karatu. Bayan ya gama wannan ba zai tashi ba sai ya yi sallah ta shuruki, ma'ana lokacin da rana ta bullo ya inganta sunna ne a yi wannan sallah ɗin, to yakan yi wannan sallah.
Na'am. Na'am.
So kaga duk mutumin da ya kasance yana irin wannan abun, to kar kai mamaki ya samu irin waɗannan halaye da yanzu bayan rasuwarsa ga sunan kowa yake ta faɗa ce, saboda gaskiya daidai gwargwado ma yana ƙoƙarin kyautata alaƙarsa da Allah madaukakin sarki.
Na'am.
To kaga wannan ɓangare kenan. Ɓangare na biyu, abin da shafi harkar iyalinsa, kula da nauyin da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa, na sauke nauyin tarbiyyarsu.
Na'am.
Malam Allah madaukakin sarki ya azurta shi da 'ya'ya 27,
Na'am.
wanda yawancinsu maza ne.
Na'am.
Amma wani abin da zai baka mamaki, bayan karantar da su abubuwan da suka shafi lamuran addini,
Na'am.
ya yi tsaye akan gurin ƙoƙarin haddatar da su Alƙur'ani, wanda a cikin 'ya'ya 27 ɗin nan Allah ya azurta shi da mahaddata a cikinsu su 11
Na'am.
da sun haddace Alƙur'ani. Guda shida a cikinsu maza ne, guda biyar mata.
Na'am.
Sannan wani abu da zai ƙara baka abin sha'awa a rayuwarsa, kula da tarbiyyar, a cikin ragowar akwai yara guda shida, kowannen su ya haura izu 30 30 zuwa yanzu ɗin nan. To kaga a cikin 'ya'ya 27 ka samu irin wannan tagomashi, 11 riras maza da mata su haddace Alƙur'ani, ka samu guda shida sun haura izu 30 30. Kaga wannan gidan fi sabilillahi ba ko ina ba ne ba kusan za ka iya samun wannan abu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga wannan yana nuna maka irin kula da sauran ƙoƙarin sauke nauyin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah, banda duk wanda yake gidan malam zai ga irin yadda yake kula da ɓangaren tarbiyyar su da ƙoƙarin yalwata musu a cikin gida da abubuwa da irin wannan, da dukkan wani irin tsari da ake umartar magidanci ya yi daidai gwargwado, malam yana yin wannan abu.
Gaskiya ne. Tabbas wannan babban darasi ne.
Sannan hidimar ga al'umma, in ka kalli wannan da karan kanta gudunmawar da ya bayar malam ba ta ƙididdiguwa.
Na'am. Ƙirguwa.
Na farko, duk wanda yake garin Jos, ko in ce ma jihar Plateau, zai maka shaida malam shi ne mutum na farko da ya fara buɗe halka ta haddar Alƙur'ani a garin Plateau gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. Na'am.
Yana da makaranta Ummul Qura. Wannan makaranta ana kiyasin daga buɗe ta zuwa yanzu ya haddatar da mahaddata Alƙur'ani a cikin garin Plateau da wajenta sun haura mutum 500.
Sannan ga juriya banda wa'azi, duk rana Talata yana karantar da Bulugul Maram in yana gari.
Na'am.
Sannan ga tafsiri da yake duk ranar Juma'a. Sannan ga karatu wannan duk safiya ne kullum bayan sallar subahi yana yin yana kiransa Hikimar Safiya. Wanda a jiyan nan sai da wannan karatun Sahihu Targhib wa Tarhib na Sheikhul Albani. Allah ya ji kansa, shi littafin yake ɗauka. Tsawon karatun baya fin minti 15 zuwa minti 20.
Allah sarki.
Zai ɗauko a hadisai wanda suke gajeru ya biya shi, ya fassara shi, ya cire hikimomin da suke tattare da wannan abubuwan, ya mutane jawabi cikin takaitaccen lokaci, yana kiransa da Hikimar Safiya.
Na'am.
Wannan kullum ne sai ya yi wannan karatun.
Allah sarki.
Wanda a jiyan nan kafin ya baro garin Jos sai da ya wannan karatun da safe. To ba kaga wannan ba ƙaramin wannan ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan ga maganar mu'amala. Wannan wanda duk wanda yake mu'amala da bawan Allah nan ya riga ya san wannan, ga shi da zumunci. Duk yadda ka kai da kashi ko ya kake ne, in dai malam wata masu nasaba ka da wannan, to insha Allah ta'ala za ka gan shi, sai dai in baka yi shi ba.
Gaskiya ne.
So kaga waɗanda wasu abubuwa ne suka taimaka gurin gaskiya ci gaba da ya samu da kuma abubuwa a rayuwarsa.
Na'am.
Bangaren abin da shafi aiki, ni ne na jima gaskiya ban ga mutum irinsa ba.
Na'am.
A matsayinsa na director ɗin da muke aiki a ƙarƙashin ƙungiyar jama'a da za ta biya wa kamun sunna ta ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Na'am.
Allah saka masa da alkhairi.
Na'am. Amin.
Director ce mai girma da faɗi, aikace-aikacen mu a ƙungiyar Izala yana da yawan gaske. Yawa, saboda ya shafi ɓangarora da yawa, harkar ilimi, harkar ilimantarwa, makarantu da abubuwa da gasu nan dai burjik. To amma abin da ya baka mamaki, yawwa, ai ba wani abu da zai taso da ba zai wannan ba.
Ga shekaru amma malam yana yi yanda ka san saurayi mai. Allahu akbar. Allahu akbar.
Da yawa in aka tashi ba mitin, saboda yanayin jikinsa a ƙarshe ƙarshen nan sai in ce mu saka mitin din a can Plateau.
Allah sarki.
Amma ƙarshe sai ce a'a, ce Dakta ai ba wani abu, duk inda ka saka mitin za mu zo, ka saka kai ne sakatare, ina kake da ya dace a saka.
Na'am.
In ta ƙoƙarin mu kai shi Plateau saboda zai a rage masa tafiya tun daga yanayin jikinsa, kafa ba lafiya, ga yanayin jiki yau da gobe, amma sai ce a'a. Wani zai shi da kan zai ce a kai shi Bauchi, wani zai ce a kai shi Abuja, wani zai ce a kai shi Kaduna.
Allah sarki.
Ƙarshe ƙarshen mitin da muka yi ce a kashi Kano. Ya ta ce masa a zan zo, ya ce a'a ka bari zan zo ba matsala.
Allah mai iko. Allahu akbar. Shi ya can ne ajali zai.
To kaga ba maganar wannan ma'ana yau a'a kafin wannan.
Na'am. Oke, kafin wannan ne. Na'am.
Eh, shi shekaran jiya mun yi mitin na director na education, akwai kwamiti da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya kafa na maganar university, wanda maganar abun ya yi nisa. To za muka sanya mitin da ragowar su manyan malaman da muke tare da su a wannan kwamiti, professors da muke da su. So wanda a nan wannan ne, a nan Kaduna ne za mu yi mitin ɗin.
Na'am.
So saboda tahowarsa wannan Kano ɗin nan ya sa ba zai samu damar zuwa mitin ɗin ba. Za ka sai ya wakilta ni akan cewar a je a haɗu da su ragowar malamai, duk abin da ya kamata a yi.
Na'am.
To shi ne wannan shi ne ƙarshen kusan aikin da muka yi da shi kenan.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. To Allah ya ji kanshi.
Wanda bai samu zuwan ba, amma mun zauna da su mun yi wannan. Jiya ya fito zai kamo hanya ƙarfe 8:25 ya bugo mun waya. Wanda mun kai wajen minti 20 da shi muna tattaunawa akan maganar dai wannan mitin din da ci gaban ƙungiyar da kuma abin da ya shafi harkar ilimi da shi abin da ya shafi wannan daraktar tamu.
Allah sarki.
Jiyan nan ƙarshen magana da muka yi shi kenan wajen ƙarfe 9 na safe saura. Abin da yake magana kenan yana kan hanya, wallahi magana da yake kenan magana ce ta maganar harkar hidimtawa al'umma da harkar ilimi da harkar aƙida da waye da sauransu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kawai a taƙaice muna iya cewa gaba ɗaya hammin malam akan da'awa yake, damuwarsa gaba ɗaya akan yadda za a yi watan wannan fanni na karantarwa ko kula da harkar ilimi da aka ɗora muku a ƙungiyance ya zamanto ya ci gaba, al'umma ta samu ilimi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, tunda ni ƙwarai kuwa yanzu kaga jiya ya gama da'awa, ya yi wannan hikimar safiya jiya.
Allahu akbar. Kaga wannan manufa ce mai kyau.
Ya karanta Alƙur'ani, ya karantar da mutane Alƙur'ani, ya jiyar da su Alƙur'ani, ya kuma karantar, suka jiyar masa da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Ya gama ya shirya ya hayo mota, yana hanya maganar da'awa yake yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mun yi waya ta da shi ta minti 20 akan mitin ɗin da muka yi na shekaran jiya a Kaduna.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Kuma a lokacin yake ce mun idan ka ƙarasa gurin shugaba, don dama umarnin da aka bayar shi ne In muka gama zauna a rubuta rahoto, shugaba ba da umarni cewar a lokacin ajiya in tafi Abuja in kai masa rahoton da aka fitar. In sanar da darakta abin da muka yi, in tafi Abuja in kai masa rahoton.
Na'am.
Abin da yake ce mun shine in kai isa gurin shugaba kai masa bayanan da zaka masa, ka haɗa ni da shi. In ƙara jaddada masa wasu bayanan da ya kamata in ƙara jaddada masa game da wannan batun.
Allah sarki. Allah sarki.
Wannan din. Wallahi malam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maganar da yake kenan, yana mota yana hanya. Abin da yake gaya min.
To kaga Malam Ibrahim, wannan wani ita ma wata aya cewa mutum in ya saba aikin kirki sau da yawa ga Allah ya taimake shi ya zamanto shine dai har ƙarshen rayuwa.
Eh, ka gani, wallahi alhamdulillah shine ne ƙarshen rayuwar.
Allah ya Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa malam.
Ga wani abu, wata miza da yake da ita a gurin aiki.
Na'am. Na'am.
Zai baka yanci ka kai aikinka.
Allahu akbar, na'am.
Ba irin mutane ne da suke dictatoriya, dictatorship, ba wannan. Malam, duk abin da aka zo da shi, duk abin da ya shafi kowane ofis ne aka tsara aiki, to zai ce to shikenan.
Wallahi wannan shaida ita ce kusan a zamanmu na jiya Malam Shu'aibu yake badawa, duk wanda ya cancanci waje zai sa shi, duk wanda ya cancanci waje zai
Sakatare a wannan aiki za a yi. Ba wannan kwata-kwata. Salin imtiyaz duk irin yadda yake kan ra'ayi, idan ka zo ka zauna wallahi ka gaya masa, ka haska masa cewar Allah shiga ta malam, ina ga in aka yi kaza ya fi kaza, ko a canza kaza zuwa kaza ko kaza kaza. Inda ka gamsar da shi da hujjoji sai ce to wannan yayi a yi din.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Tunda mu dama maslahan muke buƙata.
Na'am, to Malam kusan a nan za mu maka godiya a cikin shirin da kuma neman kowa ya ci gaba da addu'o'i a cikin mu. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da ciko da imani, ciko da imani.
Amin, fatan da za yi kenan. Amin ya Allah. Allah saka muku alkhairi.
To amin amin.
Kuma mu da muka rage, musamman matasa matasa da sauransu, gaskiya kamata mu amfana da darussan da suke rayuwar wannan bawan Allah.
Na'am. Insha Allah, insha Allah.
Darussa ne cike gaskiya ta ɓangarorin rayuwa gabaki ta rayuwa da iyali, rayuwa da mutane, rayuwa hidimtawa wannan addini da abubuwa da gasu wanda gaskiya inda za mu ɗauki irin waɗannan abubuwa na malamanmu da suke yanzu da kuma waɗanda suka wuce suka riga mu gidan gaskiya, to gaskiya ba ƙaramin wannan za mu ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. To mun gode.
Wannan rasuwa gaskiya ba za mu taɓa manta da ita ba.
Gaskiya kam.
Ta faru yau insha Allah tsakaninsa da babban malamin mu, masoyin mu, Sheikh Jafar Mahmud Adam yau shekara 10.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bambancin su da shi, kaga malam ya rasu 13 ga watan Afril, shi kuma ya rasu 5 ga wata. Kaga kusan kwana 8 ne tsakanin su kawai.
Allahu akbar. Allah ya ji kansu gaba ɗaya, Allah ya musu rahama.
Wato rana ce wanda gaskiya ta wannan shekara sai dai mu gode wa Allah madaukakin sarki kawai bisa ibtila'i da jarabar mu da yayi da kuma jarabar dukkan al'ummar Najeriya da kuma duniya ma gabaki ɗaya.
Na'am. To malam Allah ya ji kansu da rahama.
Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya sanya kamarin sai sanya aljanna ita ce makoma.
Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya ji kansu da rahama gabaki ɗaya.
Mun gode, za kuma khairan malam Umar.
Na'am wa iyyakum.
A gaishe da dukkan daukacin yan uwa, ya musu ta'aziyya, malam Shu'aibu, Malam Muhammad Sani da dukkan ragowar yan uwa.
Na'am. To yayi duk suna jin ka yanzu kuma insha Allah za mu ƙarasa isar musu.
Jazakallahu khairan. Mun gode Malam Umar.
To mun gode sosai, sai dai malam ina.